Assalamu alaikum. Sunana Aisha Hassan Mashi. And kamar yadda kuka ji, akwai Mashi a gaban sunana, ni 'yar Mashi ce. Kuma na yi primary, secondary school ɗina a jihar Katsina. Sannan na je Umaru Musa Yar'adua University, inda na karanci biology. And I'm a fashion designer. Ina yin ɗinki ne, amma ba kowane irin ɗinki ba. Ina ɗinka dogayen riguna da hijabs na yara da na manya. Kamar yadda na gaya muku, ni ɗinki ne sana'ana, kuma na fara ɗinki ne a 2021. Abinda kuma ya ja ra'ayina na fara yin ɗinki shine mamana tana son ɗinki, passion ɗinta ne ɗinki. So ina ita Allah bai bata dama ta yi ba saboda maybe wani abubuwa da kuma abubuwan da Allah ya ƙaddara. To ni kuma na ɗauki aniyan zan yi ne because of her, saboda in faranta mata. Gaskiya akwai ƙalubale kam. Ai duk sana'an da kake gani a rayuwa, babu sana'an da bata da ƙalubale. Kowace sana'a akwai irin nata ƙalubale. Sai dai ni challenge ɗin da na fuskanta wanda ya fi yawa shine akwai time ɗin da ban da keke, ina zuwa kasuwa ne in siya yadi in kai wa tailor na kasuwa su ɗinka min hijabs da dogayen riguna. So na samu ƙalubale sosai. Sometimes zan yi alƙawarin zan ba da kaya ranar misali Sunday. So su kuma wanda na bawa su ɗinka ba za su gama ba maybe sai Sunday ɗin nan da daddare. Kuma zan tura kayan ne wani gari. Kaga wannan ba ƙaramin challenge ba ne. Ka yi wa mutum alƙawari, za ka ta samun issue da customer. Sannan bayan wannan challenge ɗin akwai challenge irin na customer. Wani customer zai ce maka ga abin da yake so. Saboda ka san ɗinki, no more especially wanda yake nesa, ba kusa yake da kai ba. Kana iya ga abin da kai ka sa wa ranka cewa ya yi maka, misali ya yi maka bayanin cewa yana so. To ka yi mashi kai abin da kake tunanin cewa haka yake nufi. Shi kuma a ran shi ba abin da yake nufi ba kenan. To ka zo ka yi ɗinka ka aika mashi da shi, sai ya zo ya kawo maka kai shi gaskiya a'a, ba abin da ya ce ai mashi ba kenan. Wannan ba ƙaramin challenge ba ne. In zan lissafo su suna da yawa. Amma dai akwai wani challenge da na fuskanta wanda har na yi faɗa da customer, wanda shine ban ji daɗin shi ba. Akwai wata customer da ta siya hijabs, ina ji za ta bar ƙasan ne. Za ta bar ƙasan za ta tafi wata ƙasa, ban san dai ko ina za ta je ba. Ta ce min tana son hijab ɗin ranar Friday saboda jirgin ta zai tashi ranar Saturday, kuma a Katsina ne. So kamar yadda na gaya maka, ana samun ƙalubale wurin masu ɗinka hijaban nan. So mun yi magana da shi zai bani hijabs ranar Thursday, ya zo na je shago a kulle, irin abun nan dai. Ban ji daɗin abun ba gaskiya, saboda har mun samu matsala tsakanina da ita saboda na karya alƙawari. To wannan ba ƙaramin challenge ba ne gaskiya. To abin da na yi lokacin da nake ta fuskantar irin wannan ƙalubalen shine sai na ga me zan yi da zai sa in daina samun matsala da customers. Sai na shiga adashe saboda in siya keke nima nawa na kaina. Na shiga school na koyan ɗinka hijabs ɗin da kaina, sannan in ɗinka dogayen riguna. Akwai friend ɗita wadda in na faɗe ta maybe za ku san ta. Ta yi min ƙoƙari sosai ta inda na ci gaba da zuwa gidansu tana koya min yadda ake ɗinka dogayen riguna kyauta. Even though dai ba zan iya faɗin sunanta ba ana, amma na gode mata, Allah ya saka da alkhairi. After nan na shiga schools na koyo, sannan adashen nan da na ya taimaka min sosai, na samu na siya keke nawa na kaina. Sai aka zo kuma matsalan wuta. Sometimes kana so ka yi abu babu wuta. To insha Allah abin da nake fata shine nan gaba in sayi generator ko in sa inverter saboda in yi overcoming duka irin wannan challenges ɗin. To ni dai gaskiya abin da na fi so a rayuwana shine girki. So ina so in Allah ya taimake ni in fara sana'an girki shi ma. Sannan ina so in buɗe katafaren wuri wanda zan yi kamar irin restaurant haka, ko In Allah ya bani dama ma har abin da ya fi haka ina fata. Sannan a ɓangaren ɗinki, ina so in buɗe shago na kaina inda zan ɗauki ma'aikata da za su riƙa ɗinki. Specifically abin da nake so in riƙa ɗinkawa dogayen riguna da hijabs kaɗai. So ma'aikatan da zan ɗauka za su zamana wanda suke yin wannan abu ne insha Allahu. To gaskiya ni shawarar da zan ba kowacce ko kowane ɗan kasuwa, kamar yadda nake ba kaina kowane lokaci, ka sa haƙuri a cikin abubuwanka, saboda ka san ba ma sai a business ba, a rayuwa duka in mutum bai da haƙuri ba zai ci ribar rayuwa ba. So haƙuri yana da amfani sosai. Akwai wanda za ka haɗu da su ba ka san halinsu ba, ba su san halinka ba, za su gaya maka maganan da zai maka ciwo. In ba ka da haƙuri za ka lalata wani connection da ke tsakaninka da customer. Ka ga haƙuri yana da amfani sosai, ɗaya kenan. Sannan kuma ni abin da na kasa riƙewa har yanzu shine consistency. Wallahi na kasa riƙewa. Da na fara sai in ji na gaji irin dai abu na, amma insha Allahu ina fatan in riƙe. Consistency yana da amfani sosai saboda duk abin da mutum ya sa ma ranshi yana so, more especially in abu passion ne a mutum, za ka ga bai jin wahalan yin shi. So consistency is very important. Sai kuma abu na uku, shawarar da zan bayar shine duk wani ɗan kasuwa da ya fara kasuwanci yanzu, ina ba shi shawarar ya nemi ilimin kasuwancin. Ka san shi ma ilimin kasuwanci ilimi ne babba. So akwai time inda ni na shiga kasuwa ne ba tare da na san ilimin ta ba, saboda ba abin da na karanta kenan ba, kamar yadda na gaya maka biology na karanta. To sai na riƙa business ɗin ina cinye uwa ina cinye riba. Kaga duk rashin samun ilimin kasuwanci ne. To amma yanzu akwai conferences da ake yi da irin da za ka ga ana organizing. A Katsina mu ma nan Allah ya sa abin ya zo mana. So duk inda mutum ya ji za a yi wani abu, in dai wanda zai kawo maka ci gaba ne a kasuwanka, to ya je ya saurara kuma ya mai da hankali akan abun. Insha Allahu in dai mutum ya riƙe consistency, ya riƙe haƙuri, sannan ya nemi ilimin kasuwanci, biiznillahi kasuwancin shi zai ci gaba. Eh, gaskiya akwai su da yawa abubuwan da na ji daɗin su a journey ɗina na zama CEO. Akwai su da yawa so, amma akwai abin da ya man daɗi. Akwai wata mata wadda ita ma ba zan ambaci sunanta ba. Daga siyan kayana yanzu mun zama family. Like mun zama family, za ta iya kira na, ta kira mama na, ta kira sister na duka, kuma daga irin wannan ciniki ne. So a ni gaskiya ba dai a zo maganar shawara ba, amma zan ba vendors shawara. Ka samu kai building good relationship tsakaninka da customer yana da amfani sosai. Saboda wannan good relationship ɗin da na yi building tsakanina da ita shi ya kawo yanzu har zan iya kiranta maybe ta bani shawara, ko ta iya kiran mamana, ko ta zo gidanmu. Kuma bata san ni ba, ban san ta ba, kawai social media ne ya haɗa mu, kuma ba garin mu ɗaya ba. Gaskiya akwai su da yawa kam. Amma dai abin da zan iya tunawa daga ciki shine akwai time ɗin da farko farkon fara business ɗina 2021 kenan. Kamar gab da azumi na fara, saboda abin da ya kawo ma maganan cewa ga azumi ya zo, mutane na neman hijabs na zuwa sallah, me zai hana in kawo hijabs? To a time ɗin sai na je na ɗinko hijabs. Kullum ina tuna abin da yana bani dariya. Na ɗinko ni ko kala biyar ne na ɗinko. Muna zuwa ni da sister na sai muka ga hijabs ɗin nan sun yi kyau. To kawai sai na ɗauki guda uku na bata guda biyu. Akwai many times da in na ɗinka ya man kyau kawai sai in sa ba tare da na nemi wani wanda zai siya ba. Saboda ka san more especially idan ka ga abu yayi kyau, kai ma zai burge ka. Ba ma sai ka jira ya burge wani ba, kai ma zai burge ka. To kawai me zai hana in sa abuna saboda customer bai zo ba, kawai bari in sa abuna ko kuma in ba sister na. Tana jin daɗin abun nan. To kullum ina tuna shi ina dariya saboda ka jari ne ka samu, kuma kaman kana losing opportunity ne. Ka samu ka ɗinka, maimakon ka bari customer ya zo kun saka. Kaga sai kuma mutum ya fara ya sake neman wani sabon jarin. To kullum ina tuna abun nan yana bani dariya sosai.
To, kamar yadda dai kuka ji, sunana Aisha Hassan Mashi, kuma business name ɗina shine A Mashi Hijabs. Da Allah masu kirana a Mashi Hijabs, ku daina kirana a Mashi Hijabs. Ba a Mashi ba ne, A Mashi ne. Aisha Mashi, A Mashi Hijabs. Kuma ina Instagram da TikTok duka, za ku iya nema na a @AMashihijabs. Ina Facebook wanda gaskiya ban cika yi ba, so bana ma shiga. Amma za ku iya nema na a Instagram da TikTok @AMashihijabs. Sai kuma phone number na, business line ɗina, 070 66 14 10 11. Bisalam.